المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلا الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد داري على الإدراكي هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي أديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم لطف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau muna zama na uku, amin, na 197. Jiya mun yi magana akan walkazimin algaiza wal'afina nasi wallahu yuhibbul muhsini da idfa billati ahsan da khuduna ma wa fi zamanin Rasulullahi tsakanin Suhailu bin Amru da manzala. Wayannan ɗabi'u su ne izja allazina kafaru fi qulubi hamiyatal jahiliyyati fa anzalallahu sakinatu ala rasulihi wal mu'minina walzamuhu kalimat taqwa. Wannan ɗabi'u guda uku ini shehana shehinmu ya yi mana inshadi radiyallahu anhu hazaini baitaini wa huma idza kunta qutu ruhi suma hajartaha bal anta talbisu baqa'un nar fil ma'i aw kama ya'ish bi gudran hutuha. Idza kunta qutu ruhi, idan ka kasance kai abinci ne na ruhi, su mahajarta sannan kai kawarce masa, falan talbisu ruhu, ba a samun zama cikin ruhi allati anta qutuha wanda kai ne abincinta, sai buƙa baƙa nari filma'i zai wanzu wanzuwan nan na wuta ruwa cikin wuta, auka ma ya shi bi gadarani ko kuma abin da yake rayuwa bi gadaran mafazi a guraren da yake tsallaka hutuwa kifinta. Ma'anan baitin annal muhibba idza kana qutu ruhahu mahbubihi ba masoyi idza kana qutu ruhahu, idan abincin ruhinsa ya zama mahabubihi abin sonsa wajen ru'ya, shuhudi, mulaɗafa, saduwa, su mahajjarhu sai ka ƙaurace masa, fa ruhahu, to a wannan ruhin lata ba abin da zai zama wajen ƙunƙuna illa ka baƙin na filma'i, kamar yadda aka sa wuta a cikin ruwa ne. Wa kama ishul hutu, kamar yadda kifi zai rayu ba da ziyab mayanu, idan aka ce ka gadaran mafawizu, kifin da ke ruwan ya dawo tudu me yake kasancewa? Babu shi. Fainau ya mutu mihini, zai mutu. Kazalika ruhul muhibbi, hakanan ruhul muhibbi ran shine idza kunta qutu ruhi, in ka kasance kai ne abincin rai, Sannan ka ƙaurace masa, to baya yiwuwa a samu rayuwa wajen sa, baya yiwuwa. Duk abin da aka baka, ya abin da ka samu ka tafi ka bar shi, to kazalika ruhun, hakan nan ruhi almuhibbu, ruhin masoyi, ta mutu min hina inda lahijari, idan ka ƙaurace mata to za ta mutu. Ma'ana abin da ake magana nan, ya khadimal jismi kam tashqa bi khidmatiha atadlib rayfa mimma fihi husranun in hal ila ruhin wastakmil fadailu. To wannan istike babu ruhin a tare da mutum, me zai zamo? Zai zamo kaman ruwa, kaman wuta ne a cikin ruwa, ya mutu. Eh, ka gani, kaman wuta ne a cikin ruwa, ya mutu. Ko kuma kaman kifi ne da yake raye a cikin ruwa sai aka fito da shi bayan ƙasa, dole in ya gama tsalle-tsallensa zai sandare, zai mutu, ba wajen rayuwarsa ba ne. To ma'anan abin da ake nufi kenan. Ashe kaga abin da ake buƙata da ruhi, wisali, wijiha, shuhudi, ru'ya, muladafa, wisali, shine zai zamo kuna nan akwai muladafa, akwai shuhudi, akwai ru'ya, ga soyayya, an tara maka abubuwa wanda za ka zamo kana tare da shi. Abin da Shehu Tijjani ya faɗa kenan. Wasaltu radiyallahu anhu an ma'ana hazaini albaitaini, an sake tambayin Shehu Tijjani me ma'anan wayannan baitoci: a sirri wa ya jahari wa ba'di wa jumlati wa ya kullu ajza'i wa makanunu hibiyati wa ya ainu bahajati wa anwaru mahajati wa burdul fa'adi amnun alai bi ru'yatin. A ya sirri, ya sirri na, wa ya jahari, ya bayyana na, wa ba'ali wa jumlati, ya ba'ali na, ya jumla na, wa ya kulli a jaza'i, ya wanda ke shine dukkan juz'i juz'i na, wa maknuni habiyati, kai ne kuma taska na ɓuyana, wa ya yi bahajati, ya idanuwan bahajati kwarjini na, wa nuwaru mahajati, hasken mahajati magana na, wa bardu fu'adi, ya sanyi idanuwa na, amnun alayya bi ru'yatin, kai mun kyauta wanda zan dinga ganinka, kai mun kyauta wanda zan dinga ganinka. Wa'innan duk da wannan da wannan mai ɗaukansa a larabci, in ya tafi da shi akan larabcin yadda yake nufi, ba haka muke nufi ba. Abinda ake nufi, ajaba radiyallahu anhu bi qawli ilam annahu arada bi qawli, abinda ake nufi ya sirri wa ya jahari anna Allah subhanahu wa ta'ala siwa fi jami'i ahwali, fala aqala lahu wala wahamun wala hissun wala kafiyatun wala suratun wala linin wala wajhun wala kalamun. Abin da ake nufi kenan. Arada bi qawli ya sirri wa ya jahari, ya maɗaukakan sirri na, ya maɗaukakan bayyana na, an Allah ta'ala siwa fi jami'i ahwalihi, dukkan halayensa siwa ne. Fala aqalun, babu wani hankali lahu, wala waham, babu wani zato, wala hissun, babu wani motsi, wala kaifiyatun, babu wata kaifiya, wala suratun, babu wata sura, wala linun, babu wani sauƙi tausasawa, wala wajen, ba wani fuska, wala kalam, babu wani magana, wala tasarrufin, babu wani abin juyawa fi shay'in, cikin wani abu, illallah. Shine ma'anansa siwa kenan, ma'ana illallah sai Allah.
Fal muradu qawluhu, abinda ake nufi da ayasiri ya jahari, ayasiri huwa ma asarrahu min ahwali. Ya sirri shine ma asarrahu min ahwali, wanda Allah ya ɓoye shi cikin halayena. Wa ya jahari wa ma asarrahu min ahwali. Ya sirri wa ya jahari, ya wanda Allah ya sirrantar da abubuwa cikina, ya wanda Allah ya bayyana abubuwa cikin bayyana na, shine ma'anansa. To in mutum ya zo wayannan kidahuman abubuwan da suke tafiya, sai su ba shi ma'anan da suke nufi su ce shi ne. Ya ƙulu Shehu Maulana Abdulsalam fi salati wa garakani, ka yi mun ka nitsar da ni fi aini bahar wahadati, cikin kogin nan, cikin ainihin ainu a idanuwan kogin wahada na kaɗaita, hatta la'ara, zan zamo la'ara, ba zan ga komai ba, wala asma, ba zan ji komai ba, ba zan ji komai ba, wala ajidu, ba zan ji motsin komai ba, wala hasu, ba zan ji motsin komai ba, illa biha, sai da ita. Fa haza huwa manan, wannan shine ma'anan ayasiri ya jari. Ya ƙulu ba'd shu'ara fi ma'anan hazal istigraqi. Wannan duk abubuwan da aka ɗauko a wannan ana magana mutum ya tafi akan abin da ya san ya san shi. Abin da ka san ba ka san shi ba, ko da yake ba magana ba ne na tsoron Allah, magana ne na ƙa'ida ne wanda Allah ya faɗa. In ka san manzala yana cewa izalan tastahi fasna ama shita, in ka san ba za ka ji kunya ba, ka aikata abin da ka so. To su kuma kushfa anhum jilbabul hayayi, an cire masu, babu wani abu na kunya a cikinsu, sai ainihin kawai abin da suke yi aikin kuɗinsu, ko tawari ko tawaraye, ko duniya ta samu ko a ji kunya. Shine Allah Maɗaukaki ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, ka ce ba wanda ya isa sai yadda kai kake so, kai yadda abubuwan suke gudana, ka faɗi abin da ka ga dama, wanda abin kuma ba haka abin yake ba. Kowa yana da abin da yake magana, ya yi maganarsa, maganar kuma ta koma yadda take, yadda aka sata a mizani, ko kuma wanda suka tafi da harshen mutanen abin ya taɓa kan haka. Tallahi matsalati shamsu wala garibat illa wanta minna qalbi wa waswasi, wala tanaffasat masururun muktaiban ila dhikrika maqrunun bi anfasi, wala jalastu ila qaumin uhaddisuhum illa wa anta hadisi baina jullasi, wala tanawalat shurb al-ma'i min alashi illa ra'ayta khayala minka fil ka'si. Tallahi na rantse da Allah, matsalati shamsu wala garibat, rana ba ta huɗu ba, wala garibat ba ta faɗi ba, illa wa anta minna kalbi wa waswasi, sai dai kai ka zamo kai ne zuciyata kuma kai ne waswasina. Wala ta nafasat masururan, bugun zuciya ba ta buga ba, sai ta zamo abin farin ciki mukta'iban ko kuma abubuwa na walarwa, illa wa zikiraka, sai da ambatanka maƙarunun bi anfasi, yana gwame da numfarfashina. Wala jalastu ila qaumin, ban zauna a wajen mutane uhaddisan ina magana da su ba, illa wanta hadisi, sai dai kai ne magana na Baina jullasi, tsakanin mazaunana. Wala tanawala shurbul ma'i min adashin, babu wanda ake ba a ba da wani ruwa, shurbul ma'i min adashin, tanawuli, illa ra'aytu khayalan, sai na ga hayali ne minka filkasi, wato a cikin kofi na. Fahaza, wannan ishara bihi, ana ishara da shi listigraqi fillahi, kamfatuwa wajen Allah ko shiga cikin Allah. Wa ma'ana qawlu ayasir ya jahari, duk yana ɗaukan wannan yasir ya jahari. Qawlu wa ba'di wa jumlati, ba'lina jumlana, yani fama fi gairika fa anta ba'di wa jumlati. Fama fi gairika, babu wani abu da ke wani waninka, fa anta ba'di, kai ne ba'dina, wa jumlati, kai ne jumlana. Wa ya kulle ajzai, ya kai duk, kai ne dukkan juz'ina. Fama ana gairuka, ba ni ba waninka ba ne, wala anta gairi, kuma kai ba wani na ba ne, ba baƙo ne cikin tafiyata ba, akan manufanka da ni da manufana da kai. Wa qawluhu wa maknunu hafiyati, da taska ko ɓoyayya, ma kanaha wa hafi, abinda aka ajiye shi a ciki aka ɓoye shi, min jamila hafaya, daga dukkan ɓoyayyun abu, an tahuwa zaka, kai ne wannan abun. Wa ma na haza huwa akhadha Allahu lil abdi, shine riƙon Allah da bawa. Wa yu'abbiruna, ana masa fasara, ana hazal akhazi, da wannan riƙon, bi qaulihim, da faɗin sa, huwa ikhtidafu Allahu lil abdi, shine iktidafin soyayya tafriqatu, wanda ake rarraba shi. Wa tarahu, sai tura shi fi bahar jami, a kogin nan na haɗuwa, biya su Allah ya mai ta gurin da ba a mayyaze shi aslan wala ƙa'idatan, ko asali ko ƙa'ida, wala kama wala kaifa, ba shi da kama ba shi da kaifa, wala suratan wala wahama, ba shi da sura ba shi da wahamu, wala ta'aqulun wala hiyalun, ba shi da hankali ba ya tafiya kun babu hali, wala haddan babu haddi, wala gairan wala gairiyatin, babu lamarin duniya a ciki, babu lamarin lahira. Fama samma, ba abin da za ka gane illal haƙƙi, sai dai Ubangiji, bil haƙƙi, da Allah, fil haƙƙi lil haƙƙi anil haƙƙi. Wai samma hazal akhazu, ana kiran wannan ana kiransa suratul fana'ul fana'i, shi ake kira fana'ul fana'i, karewan karewa. Wa min huna, daga nan ne ya ƙaula hayatu, rayuwa take afkuwa, lil abdi, gabawa, ma garki, lokacin da ya nitso, fi hazal bahari, a cikin wannan kogi. Ya kharju, zai fito, litamizi sifati, zai fito ne lokacin tamizi na sifa, wal asma'i, da suna, wal shu'uni, da shu'uni, wal itibarat, da itibar, bi dai kulli zai haƙƙin haƙo, kowanne kuma a bashi haƙƙinsa, kowanne a bashi haƙƙinsa. Ƙauluhu, faɗinsa, wa ya ainu bahajati, ya idon kwarjini na, albahajituwa ma bi ibtihaju, abinda ake ibtihaji da shi, wal ibtihaju huwa suratu na'im, shi abubuwa na buƙatuwa, ibtihaji shine surori na nima, at fi nafsi albadina, wanda yake bullowa a nafsu albadina, allazi huwa ba'da alfarji, wanda shine ba'da alfarji wa sururi, wa yake bayyana tsakanin Farin ciki da farin ciki. Wa mu'abbarun anhu, shine ake fasaranta shi fi wasfi ahlil jannati, da Siffin mutanen aljanna ake cewa ta'rifu fi wujuhihim nadaratan na'imin. Fa haza, wannan huwa al-ibtihaju, shine bahaja, yani la ibtihaj li bi gairika, ba ni da wani bukatun wani ni'ima bi gairika, dan wani ka, la jannatan wala gairiha, ba na bukatan aljanna ko wani da cikin neman ka in ba naka ba. Fa inna sahibal istigraqi, wanda ya istigraqi cikin wannan fillahi a wajen Allah, has raha fi kogin nan na jam'i inda isasihi wajen motsinsa bil maratibi na daga martaba wa tamyiziha da mayyazewanta. Kana tizazihi bi wujudil haqi, samuwansa ya zamo ne da samuwan Ubangiji. Kana nisbatuhu, nisbarsa, allau jama'at jami'an ni'ami, da za tara dukkan ni'ima na aljanna, wannan siba ila hadha liltizazi bil haqi, a nasabtar da shi zuwa ga jin daɗi na Ubangiji, kan nukutatan bil bahri, kaman ƙwaya ɗaya ne cikin kogi. An faɗa wa sai na Musa alaihi salatu wasalam, fi ayi halatin kunta, a cikin wani hali kake, fi waqtil mukalamati, lokacin mukalama tsakaninka da Ubangiji. Faƙala, sai Annabi Musa ce, amma fil haibati, in a ɓangaren kwarjini ne, fa tasawwara mawqi'atu sawa'iqi, sai siffanta a mawqi'a na sawa'iq kaman mai tsawa tun sabu hawalaka, an sa shi, an tsaye da shi a gefenka, mutasilatun, kuma tana saduwa da kai, tsawa ne aka sake shi kusa da kai kaman haka. Ko kuma fala Yusufu haufan, ba mutum bai isa siffanta tsoron sahibinsa fi hali, a wannan halin lokacin da ka saukar da tsawa kusa da kai. Haiba na Ubangiji haka yake, ya ce haka yake ji. Wa ma fil lazzati, amma wajen jin daɗin maganan Allah, fala yusafu, baya siffantuwa. Wa ƙila, an ce lazzatul jima'i fi dhalika hal, jin daɗin jima'i a wannan halin na maganan jin daɗin magana Allah, laysat bi shay'in fi zalika al'amru, bai zama komai a wannan lamari ba. Fallazatu gayatiha, jin daɗin na isa matuƙa, wal haibatu gayata, kwarjinin Ubangiji kuma isa matuƙa akan wannan. Ƙaulu wa nawar mahajati, hasken magana na almahajatu hauna huwa ruhu, shine ruhi, aw basar laini, ko ganin ido, wa Nura, haskenta, allazi tara bihi huwa anta, wanda za a gani da shi shine kai ya rabbi. Amma ainu, shi ainu fahiya ruhu, shi ake nufi da ruhu ana. Ƙaulu wal bardu, shi kuma sanyi, sanyin fuadi, bardu hahuna, abin da ake nufi da sanyin zuciya nan, yisharu bi ila ma'ul barid alhalwi, shine ruwa mai sanyi mai daɗi, allazi ja'a, wanda ya zo inda shiddatul ihtiraq da shi, lokacin da mutum yake jin kishin ruwa. Fala tasawwara lizati, babu wani taswiri lizati, fa haza, wannan yudrukaha, ana riskansa, yani alfu'ad, zuciya, idza taraka bi shauqin, idan zuciya ta ƙunƙunu, wala sabardu ya dafu bi zalika al-ihtiraq illa ru'yatin, babu wani kishin ruwa idan ya ƙunƙune mutum, to babu abin da yake kashe wannan kishin ruwan sai ganinka. Ya kula Ibn Farida radiyallahu anhu fi ta'iyati: arumu inda lil madaminka nazaratan wa kam min dima'in duna marma marmiyar dallati.
Arumu na nufi wayan dadal mada, ko da zamani ya tsawaita, minka nazartan wajen gani, wa kam min dimayin, da yawa akwai dimayin jinnai duna marma marmiya ɗallati daga cikin abubuwan da ake buƙata na gani. Wa garwiyanu annahu kana fin nazai, lokacin da hina kana fin nazai, lokacin da ke cikin za a karɓi ransa, wanda hu ba'dul awliyai, akwai sauran, akwai wali a kewaye da shi, sai ce rafa lahu hijabu an aljannati, rufi'an lahu hijabu an aljannati, an ɗauke masa, ana yayi idon mutum ya ga aljanna mafiya yawa gwargwadon mutum. Wakila lau, sai aka ce haza muqamuka, wannan shine muƙamin. Fa baka, sai kuka. Wa qala, sai ce shi ma wannan da ce a iya tunanin ba ganin Allah ko ba ganin aljanna, sai ke madiye ne yawanci yadda suke. To ba haka abin yake ba. Da yawan lokaci sai ka zo kana kallon littattafansu, sai ka ga duk sun nuna kuma sun yadda ana yi. Abin mamaki da yake iskanci ne kawai cikin lamarin, tunda aiki ne na kuɗi, ba aiki ne na maganan wai aƙida, a'a, aƙida ne wanda ake tallansa don ana biya. Ba wanda a cikin ku zai yi rantsuwa, ba wanda a cikin su zai yi rantsuwa da Allah, sai wa'inda ba su san menene ba, amma kuɗi ake biya, kuɗi ake biya. Amma duk wanda ya san kuma in yi rantsuwa zai ci shi, kuɗi ake biya. Watakila kuɗin ya zo a siffan ihisani, amma kuɗi ne. Duk wanda ya tafi ya je ɗaukan aiki yake, aikin guda uku ne, amma ya zama guda huɗu. Kwata-kwata littafin yana hannuna sama da shekara 20, littafin yana hannuna. Menene ainihin abin da suke so? Akwai duk wanda ya gama jami'ar Madina, akwai abubuwan da ake, akwai littafin da sifilinsa uku ne, ban sani ba ko an canza. To amma abin da ake nema a kau da ash'ariya da maturidiya, a kau da malikanci, a kau da ɗariƙan Tijjaniya, amma a kau da ɗariƙa, amma ana nufin Tijjaniya ne. Sai na huɗu, shi'anci. Wannan su ne kwata-kwata duk wani malamin da ya je Madina in ya tashi ya karɓo, in dai ya karɓo aikin, to aikin da aka turo shi kenan kai. Suna aikin. Ash'ariya, maturidiya, ya zama Allah yana sama, shine aƙida. Sannan malikanci, saboda duk wanda yake riko da malikanci to yana ƙarfafa wajen son Annabi Muhammadu. Sai ɗariƙan sufanci shine Tijjaniya. In aka ce Tijjaniya, Ƙadiriya, Naqshbandiya, duk wa'innan gaba ɗaya ba wanda ya kai ɗariƙan Tijjaniya ƙarfi a duniya a yanzu. Sannan shi'anci, wa'innan aikin duk wani wanda ya isa ya rantse ya ce billahi azim ba ɗaya daga cikin wa'innan abun ba ne, su ne. Kuma kuɗi ne, kuɗi ne, kuɗi ne. Amma su a tunaninsu ba a sani ba. An zo da kuɗin a sunan ana kyautatawa, amma duk abun da yake faruwa muna sani, daga wanda ya zo da dalilin zuwa, tun daga kan Jafar, Duk kuɗin yadda ake yi da yadda ake rabonsa har yanzu in aka tafi, ai lokacin Obasanjo, lokacin da aka fara target ɗin datse kuɗin kenan. Shi yasa duk yawancin Wahabiya sai suka koma zuwa aikin haji. A wajen aikin haji ne ake iya tarkato duk abin da za a zo da shi cikin ƙasar na kuɗi, wanda da ba a iya, da ko a umara za ka je ka karɓa naka. Kuma tun daga kan Gumi, daga kan Gumi ne aka ɗauko Aminu Dini na aka jona shi ya zamo tun daga wannan shine ake ta tafiya. Wannan shine asalin abu. Amma su wasunsu yara ne, ba su san komai ma daga ciki ba. Amma wannan shine. Saboda haka aikin kuɗi ne, ba ranar da za su fasa zagin shehanan, babu. Sun sayar da lahiransu ne don duniyansu. Tunda akwai kuɗin ba za a fasa ba. Amma Gumi ne farko, shi kuma dalili duk komi da komi wallahi mun sani, kuma a rubuce yake. Amma yaran ba su sani ba. Amma tun sun balaga na suna ganin suna hankoro. Babu wani malami, ina maimaitawa, babu wani malami da aka yi jayayya akan munaza'a ko munazara a ɗariƙa daga kan Gumi har zuwa yau, ba samu malamin da ya kada malamin ba wajen ɓangaren ilimin da Allah ya ba su. Babu, babu, babu munaza'a a yi abu na ilimi, babu. Allahumma zai iya yiwuwa in an samu wani malamin ya zamo malamin Buhari ne, ya fi ƙarfin wannan da baki, amma ba hujja ba. Zai iya yiwa shi ma ba mu samu wanda aka yi hakan ba. Gwargwadon malaman, in dai malamin ya sha ya fahimci abin da ake yi, babu wanda aka yi haka da shi. Daga kan Gumi an yi a kan ƙablu, an yi a kan ƙablu da Shoman Tijjani, an yi a kan azumi da ƙaho, yin a watan azumi, yin ƙaho a watan azumi da yin ƙarya da shi Malam Umaru Sanda. An yi da Halifa Ismaila, shi a 80s ne ko 90 ma aka yi, wanda ni na sani na ƙarshe kenan. Amma duk ciki ba taɓa samun wanda ya yi nasara a kan sa ba. Sannan shi malamin shi ne ɗauko Aminu Dini, wanda ya dinga amsa fatawa, wanda gidansa yana kusa da gidan Shoman Tijjani Zangon Bare Bare. Ba abin da ba a yi ba. Daga nan ne tukuna su Jafar suka zo, aka sako su a Madina. Da suka zo, wanda suka zo mana munan sun zo mana da Muntadal Islami. Nan Jos aka yi niyan kafa duk abin da ake nufi. Allah bai yi ba. An yi yadda za a yi, amma Muntada a nan ne shine dalilin komawa Sakkwato aka yi ta. A Sokoto aka yi, shine su dai su ya zo budewa a wannan lokacin, kuma ya zo ya faɗi irin abin da ya saba a kan iyayen manzo Allah. Wannan abubuwan aiki ne na kuɗi, ana ba su kuɗi fiye da hankali. Saboda haka ba za su bari ba. Mun kuma ba za mu bar kare annabi ba. Mu muna yi ba ɓangaren da muke neman kuɗi, babu.
Amma duk wani bawahabi kuɗi ake biyansa, matukan ya isa kuɗi ake biyansa. Amma mu Allah ne yake biyan mu da annabi. E, Allah ne yake biyan mu da annabi. Mu kuma difa'i akan manzo Allah ba za mu fasa ba. E, su ba za su fasa ba, mu ba za mu fasa ba. Amma duk za ka ga duk abubuwan da za ka ji su ne marasa kunya wanda da zage-zage suke tunkaran addinin. Saboda kushfa anhum jilbabul haya, babu kunya cikin tsarinsu, babu. Domin la imana liman la haya alahu, duk mutumin da ba shi da kunya ai babu imani. Amma za ka ga duk raddin malamanmu da su za su ce, to in ka ce kaza me za ka ce kaza, in ka ce kaza me za ka ce kaza. Amma su yanzu nan za su ebo kawai suna zagi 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 zagi. Shine kuma addinin, shine mawkifinsu. Don zagi shine mawkifi, wani zagi ne wanda ba kan wani ba ne. Wannan shi ne sa a tsorata a kasa wani abu ba zai yi ba. Saboda haka Allah da yake yi abubuwan da ake nufi ba za su iya ba, ba za su fasa ba, duk abin da za su yi ba za su fasa ba. Mu kuma ba za mu fasa ba. Daga kawon ƙungiyarsu, daga lokacin da aka kafa ta, da dalilin kafa ta mana da shi, da kuɗin da ake turo ma Gumi muna da shi a rubuce, muna da shi kuma a cikin littafi. Saboda haka ba mu da wani abu wanda dan mutum ya ci gado ya tafi ya bari, sai me ya faru? Sai me ya faru? Duk abin da za a yi, za a ci gaba da yi, ba wani abin da za a fasa. Mu muna kan gwadamin iyayenmu, su kuma suna kan gwadamin iyayensu. Gwadamin iyayensu su ne 'ya'yan Zulkhuwaisiri, jikokin Abu Jahal. Mu kuma muna kan difa'i wa janibin Sayyidina Rasulullahi. In Allah ya da ba za mu gajiya ba, ba za mu tsaya ba. Wanda kuma duk suke magana mun san su. In a nan ne wanda aka rayu da su, muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya daga Lika'un Ibnu Lika'in, shege ɗan shegiya, haka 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 tafiyan mu yake. Muna gani yawancinsu ba su da asali, yawanci ba su da asali. Amma babu wani abu, kawai ilimi ya yi aiki, ya yi aiki. Mu je mu baza a kasuwan duniya, kowa ya duba ya gani. Shin duk abin da suke faɗa kuma yana cikin gidansu gabaki ɗaya, babu wani abin da aka faɗa. Wallahi tallahi, ka duba cikin Majmu Alfatawa, ka duba sifilin farko, ka dubi duk abin da ake faɗa in suna zargi kan Shehu Tijjani, wallahi tallahi yana ciki, wallahi yana ciki. Ka duba littattafan ɗaya bayan ɗaya, saboda shi ma ya sha irin wannan sharabin. To a wannan shine menene wani abu ne za ka je kana ƙoƙarin uban wani musulunta, ubanka bai musulunta ba, me za ka gyara? Zancen banza, zancen wafi. Falau ta tsallayen masmi ya ma darat wa aina makani ma arafna makani. Allah ke yi, Allah ke yi, Allah rufa asiri. Haka za ta fi.
Allah ke yi. Shikenan yana cewa an ɗaga masa hijabi lokacin rafa lahu hijabu anil jannati, wai rabbi ibni indaka, rabbi ibni li indaka
قال رب ابن لي قال رب ابن لي عندك بيتا
na baitan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimina. Malaman tafsiri, ai aljanna aka buɗe ma Asiya, ba annabiya ba ce. Eh, ana nuna mutum mazauninsa, ba sai ya tafi ba. Ba su ne suka fi yawa ba, amma Allah yana yi yadda ya ga dama kuma yana yi. Saboda haka in an faɗi abu ce ba a yi haka ba, da wa aka yi? Ba kowane abu ne komai yake da nassin yadda yake zato ba, amma abubuwansa tun da ai Ubangiji ya ce baya yi wa warai ta san menene ke kanta ko a ina za ta mutu ko me ta tanada, amma akwai wanda Allah ya nuna musu. Allah ya kiyaye. Wakila lahu, aka ce masa in kana manzilati fi haban indakum ma qara'atu faqad dayyatu iyami. In kana manzilati fi hab'a indakum, in dai masauki na a wajen ku shine wannan mabuyan, ma qara'atu abin da na gani, faqad dayyatu iyami, lallai na tozata kwanaki na. Amniyatun zafar ruhi biha zamanan wal yawm asifa abagas ahlami. Amniyatun zafar ruhi, wato guri ne wanda aka rabotar da ruhi na biha zamanan lokaci, wal yawma asifa, yau kuma gashi na tsince ta abaga su ahlami, ya zama mafarki kawai. Kala rawi, abin da ake nufi an yi mar magana min hadaratin ma za turidu ya Umar, me kake nufi ya Umar? Fan shada sai ce arumu wa indal madamin ka nazaratun, shine wancan dalilin. Wa kamin dima'in duna marma marmi dhullati, abin da in kana manzilati fi hubbi indakumu ma ra'aitu, in dai matsayina kenan abin da na gani, faqad dayyatu ayyami, na tozartar da kwanaki na. Amnetun zafarat ruhi biha zamana, guri na da na amfani da shi da ta wajen ruhi na tsawon lokaci, abin da ya faru a yau a hasiba, abin da nake zaton dan samu na daga ba aljanna nake nema ba. To in ko tun da ba aljanna nake nema ba, zai zamo abin da aka nuna mun aljanna ake son a bani. Ya ce to ai na tozartar da rayuwa na, ya zama mafarki na bai yi daidai ba. Eh, to wannan shine dalilin ya faɗi a rumo inda madamin ka nazaratan wa kamin dima'in duna marmat tsallati. Fa ba da kalilan, sai bayan nan kankanin lokaci, rayatu wa bahika, sai muka ga yana dariya. Suma harajat ruhahu, sai ruhinsa ta fita. Suma alimtu, sai na sani annahu udi amaluhu, an ba shi abin da yake so. Ƙaulu umnun ala yabi ruwayatin, kai mun kyauta da kallo, huwa ma haka an Ibn Farida, shine abin da aka rawaito daga dan Umaru ibn Farida cikin wannan baitin. Inta ma amlahu alaina, yana daga cikin abin da aka mana imla'i a kansa, Shehu Tijjani kenan radiyallahu anhu. Za mu tashi tasaturtu an dahari bizil janabi fasirtu a dari wa laysa rani insha Allah. Za mu tsaya nan in Allah ya so yadda, Allah ya ba mu nasara.
Amin. Jahil Mustafa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن وما كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله. الفاتحة.
Ba da lada.